Masu kallon mu na ko'ina a faɗin duniya, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin yaranmu da Alkur'ani. Shirin da gidan talabijin na Africa TV 3 ya ɗauki nauyin kawo muku. Shirin da yake kawo muku zakakuran haziƙan ɗalibai daga makarantunsu daban-daban, inda suke zuwan muku da gudunmawarsu, inda take ƙara zaburan mana da yara da ƙanne da 'yan uwa mahaddata kuma makaranta karatun Ƙur'ani, waɗanda suka fara da waɗanda ba su fara ba, domin su taso su ma su wato ainihin haddace littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Yau ma kamar yadda kuke gani muna tafe da 'yar uwa a nan, inda ta zo za ta ba mu gudunmawar ta daidai gwargwado da abin da ta haddace a cikin Alƙur'ani mai girma. To malama, kafin mu shiga cikin shirin za ki rera mana karatun Alƙur'ani mai girma ma ta yassara. Bismillah malama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To masha Allah. To malama, yaya sunanki?
Fatima Muhammad Sharif.
To malama Fatima, sai kin dan ɗaga muryarki kaɗan. Fatima Muhammad Sharif ko? To daga wane gari?
Daga Kano.
To masha Allahu. Malama Fatima, wace makaranta kike halarta?
Yanzu ina mu'assasa Sheikh Muhammad Rabi' Littafizul Qur'an.
To masha Allah. Malama Fatima, boko fa wace makaranta kike zuwa?
Darul Falah.
Darul Falah. To masha Allahu. Malama Fatima, daga yaushe kika fara hadda?
Ni a gida nake yin hadda, amma yanzu na fara yi a mu'assasa.
To Malama Fatima, shin hadda tana da wahala ko kuma tana da sauƙi?
Wani wajen za ka karanta shi za ka ji wahalar shi, amma daga baya za ka dawo ka ji kamar kullum shi, kamar ka taɓa karanta shi daman ya zauna a kanka.
To masha Allahu. To Malama Fatima, shekarar ki nawa aka fara miki karatu a gida kamar yacce kika ce, shekarar ki nawa?
Gaskiya ban sani ba, amma da daɗewa kawai tasowa na.
Kawai tasowa kika yi kika ga ana miki? To masha Allahu. Malama Fatima, to kina zuwa boko, kina zuwa Islamiyya, to ya kika ringa yin karatun ki na Alƙur'ani mai girma, kika yi amfani da lokaci, ko kuma in ce kamar yaushe kike samu kike karatu?
Ni ban na zuwa Islamiyya, a gida nake yin karatu na.
In kin dawo daga boko nake nufi, ya kike yin karatu a gida?
Ina yi ne da magriba ana zama a yi, da asuba ma muna yi, kuma in an samu lokaci ma haka koyaushe ana yi.
To masha Allahu. Malama Fatima, a gida da ake miki karatu kafin ki shiga madrasatu mu'assasa ko wani tsari kike yi, hadda kike yi ko biye?
Ina hadda ina biye.
To biye kamar izu nawa kika yi?
Biye ina yin izu haka ɗaya. Ba a rana ina yin sama da izu ɗaya dai koyaushe ina yi.
To masha Allahu. To hadda fa ya kike ba da ita, ko kuma wa kika fara bawa hadda? Za ki iya tuna a gida kamar wa kika fara bawa hadda?
A gida mamana na fara bawa hadda.
To masha Allahu. To Malama Fatima, wace gudunmawa iyaye suka baki ta ɓangaren uwa, wane gudunmawa ta baki? Ita ɓangaren mamanki kenan, wane gudunmawa ta baki?
Komai yanzu muna zama muyi karatu tare, tana kula da ni, muna yin komai tare. Tana bani gudummawa sosai da sosai.
To masha Allahu. Shi kuma ta ɓangaren mahaifi fa, baba?
Yana kula da mu komai, yana zuwa wajen aiki, ya je ya yi gudummawa ya kawo mana a yi mana.
To masha Allahu. To Malama Fatima, wane malami kike saurara? Wane malami ake kunna miki a gida, ko odiyonsa ko kuma bidiyo?
Kowanne ana kunna min ina ji.
Wanne kika fi saurara? Guda ɗaya, wanne kika fi saurara?
Qira'atu Yusuf Kalu.
Malam wa?
Yusuf Kalu.
Malam Yusuf Kano. To masha Allahu Malama Fatima. To Malama Fatima, wane wasa kika iya?
Gaskiya ban san wane wasan na iya ba.
Baki san wane wasan kika iya ba. To masha Allahu. Karatu kawai zalla. To masha Allahu, Allah ya saka da alheri. To Malama Fatima, da kika fara karatun hadda ina ne yafi baki wuya?
Dai yanzu ba inda yake bani.
Surar da tafi baki wuya sanda kika fara, ba yanzu ba, da kika fara hadda ina yafi baki wuya?
Ba ko ina, ba inda ya je.
Lafiya ƙalau kika yi karatu.
Eh.
To masha Allahu. To ina kuma yafi miki sauƙi inda kina biya shi ya zauna?
Gaskiya ban sani ba. Akwai wajeje da yawa.
Kawai kin iya.
Eh, na iya.
To masha Allahu Malama Fatima. To Malama Fatima, menene burinki a rayuwa, me kike so ki zama?
Ina so in haddace Alƙur'ani in faranta wa iyayena rai. Ranar tashin alƙiyama zai cece ni. Muna so ya kasance mana a cikin ƙabarinmu ya taya mu zama.
Masha Allah, masha Allah Malama Fatima, masha Allah. To Malama Fatima, idan kika haddace Alƙur'ani wani abu za ki yi ki saka wa iyayenki, ko kuma wace gudunmawa za ki ba wa waɗanda ba su haddace ba, ko kuma wace gudunmawa za ki ba wa mutane gaba ɗaya?
Gaba ɗaya mutane zan dinga karantawa ana ji ana iyawa. Zan dinga karantawa iyayena suna farin ciki.
Masha Allah. To Malama Fatima, wace matsala kika samu sanda kike karatun Alƙur'ani mai girma? Kin samu matsala daga gun ƙawaye ko kuma daga gida?
A'a, ban samu ba.
Baki samu ko ɗaya ba, ko a makaranta ƙawaye su ringa hana ki karatu ko kuma su ringa tsokanar ki ko kuma su ringa surutu kina karatu?
Eh.
Baki samu ba? To masha Allah, alhamdulillah.
Eh, ban samu.
Malama Fatima, za ki iya faɗa mana wani in ce muke yacce za ki gane, za ki iya gaya mana ƙawarki haka da take taya ki karatu
Eh.
a unguwa ko kuma a layinku haka, ba ki da wata?
A'a, makaranta Zainab ce take taya ni karatu, muna yi tare.
To masha Allahu, muna godiya Malama Fatima. To baki taɓa tafiya akan karatun Alƙur'ani ba? Kin je wani garin? An saki a wata makaranta ko boarding ko wata makaranta a wani garin?
Eh.
Kin taɓa?
Ban taɓa ba.
To masha Allah, wace shawara kike ganin za ki ba wa yara irin ki da kuma waɗanda suka fi ki ma a shekaru, suka fi ki girma, da kuma waɗanda ba su kai ki ba 'yan ƙanana ƙanana, wace shawara za ki ba su ko kuma wane nasiha za ki musu a fagen karatun Ƙur'ani mai girma don su ma su samu, da waɗanda suke da waɗanda ba sa yi? Ki ba wa waɗanda ba sa yi shawara kuma ki ba wa waɗanda suke yi shawara. Wacce za ki ba mu Malama Fatima?
Inda ba sa yi su dage su dinga yi saboda ranar alƙiyama shi zai cece su, su dinga dagewa suna yi sosai. Ko ma ba iyayensu za su yi farin ciki su dinga jin daɗi suna yin karatun Alƙur'ani. Allah zai dinga ba su baiwa suna yi sosai. Waɗanda suke yi su ƙara dagewa suna yi kar su bar shi ya tafi.
Masha Allah, masha Allah Malama Fatima, Allah ya saka da alheri. Amma kafin mu rufe shirin a yau, za ki ƙara rera mana mata yassara cikin Alƙur'ani mai girma daga abin da kika haddace. Za ki rera mana ko aya biyu ko kuma iya take kika ga za ki iya. Bismillah malama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم فلا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن فأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Masha Allah. To Malama Fatima, Allah ya saka da alheri. To yara na gida, kun dai gani yacce Malama Fatima yau ta gwangwaje mu da karatun Alkur'ani mai girma. Ba abin da za mu ce wa malama sai Allah ya saka miki da alheri, Allah ya karo miki kaifin basira da hadda Alkur'ani mai girma, Allah ya tabbatar da ke akan hanyar hadda Qur'ani mai girma. Sannan kuma ku na gida ya zama ya ringa zaman muku a matsayin ƙalubale ga waɗanda suke yi su ƙara ƙaimi, saboda ga ƙannan mu na 'yan ƙanana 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 ƙanana, lokaci bayan lokaci za mu ji an ce wani ya yi sauka, wani kuma yana hanya. To ya ringa zaman mana izina waɗanda ba ma yi, mu shiga makaranta, kar mu tsaya a cikin jahilci, ko kuma ka ce ai tun da wane yana zuwa mu bai zama dole a kanmu ba. A'a, ka a bakka a baya, ka je ka nemi ilimi. Kai ma wataran kana da 'ya'ya za su zo su nemi ka biya musu guri, sai ka ji kunya in baka iya ba. Ba biye ba, a je a yi hadda dan Allah. Yara a je a yi hadda, manya a je a yi hadda. Ba a makara a karatu, ba a tsufa da karatu. Don Allah kowa ya koma ya yi hadda. To Malama Fatima, Allah ya saka miki da alheri. Kuma mu ma masu kallo a madadinku ina yi mata godiya, sannan kuma ina yi wa hukumar makarantar su godiya da wannan ziyara da ta kawo ta ƙarin gwiwa da zaburarwa gare mu masu kallo. To masu sauraron mu, duka duka a nan shirinmu ya zo ƙarshe na yau na yaranmu da Alkur'ani mai girma. To a nan ni mai gabatarwa Munir Abdulrauf nake ce muku bisalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.